A ranar Lahadi 30 ga watan 7 na shekarar 2023 aka samu haɗarin nutsewar kwale-kwale a garin Jega, wanda ya yi sanadiyyar rayuwar 'yan mata budare su takwas. 'Yan matan dai sun fito ne daga mazaɓar Giwa Tazo a garin Kurya da ke ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Tuni dai tawagar babban mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara akan lamuran siyasa da kuma harkar wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, suka isa garin, inda ya wakilci gwamnan domin kai ta'aziyar jajantawa ga iyayen mamatan. Sani Giant ya ce wannan babban rashi ne wanda ya kuma alakanta da hukuncin Allah, ya kuma ba da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1 ga iyayen mamatan domin su saya abinci.
A madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda ni ne shugaban wannan tafiya, domin mu zo mu jajanta muku bisa ga wannan ibtila'i na babban rashi da aka yi na wannan 'ya'yanmu da Allah ya ɗauki rayukansu a cikin ruwa, wanda muke kyautata zaton sun yi shahada. Da fatar Ubangiji Allah shi musu rahama, Allah ya sa sun huta, kuma a yi hankuri, abu ne babu mai iya kawo shi duniya in ba Allah ba. Wannan lamari na mutuwa na kowa ne, ba a murnar don mutum ya mutu, don kai ma tana nan tafe bisa kanka. To da fatan Allah shi musu rahama, wanda duk abin ya shafa Allah ya ba shi haƙuri, da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya, saboda rashi na musulmi rashi ne na al'umma baki ɗaya. To muna fata Allah shi musu rahama, su kuma uwaye da 'yan uwa Allah shi ba su hankurin juriya wannan abin nan jaraba da Allah ya musu. Mu kuma idan lokacin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Bayan isar da wannan ta'aziyya ta mai girma gwamna da kuma mu tamu da muka zo a madadin mai girma gwamna, akwai gudunmawa ta kuɗi naira miliyan 1 da mai girma gwamna ya ce a ba waɗannan iyalan waɗannan mamata, da duk wanda abin ya shafa shina da hakki ciki na a ba su wannan abin, su waɗannan mamatan da Allah ya kaddari suka samu abin. Da fata Allah shi musu rahama.
Kazalika ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Maiyama, Honorable Salah Sambawa Yuyu, ya yaba wa gwamnan a bisa yunƙurin turo tawagar domin a jajanta musu. Yuyu yana kuma mai cewa:
Babu abin da himin daɗi ga rayuwata na da an sanar da gwamna wangal abin da ya faru ga jama'a mutanen unguwar Kurya. Ya ce mai girma adviser ya yi sauri ya nemo advisoji, da ni da chairman na party da adviser mu na Maiyama Local Government, a tabbatar da an zo an wa mutanen jaje, kuma a ba da saƙo, saƙon nan isa gare su, ya isa ga hannun kowa. Mai girma adviser nan da nan hanzarta muka zo, ya zo da saƙo, ya hannanta na hannanta shi ga hannun mai gari na unguwar Kurya. Ubangiji Allah shi biya shi. Wannan siyasar da aka yi sabuwa yanzu, gaskiya talakawa sai sun ji daɗi. Zaɓen da suka bai girma gwamna Ƙaurar Gwandu, wallahi na san shi sani na ƙware tun kafin siyasa, kuma hakki ya an gace na mutum na rantse da Allah, mai girma gwamna hajjiki ne ya markata shi kai kamar ni in ɗauka in ba mutum abi ne. Don hakan ga ina ba ku tabbaci tsakanina da Allah, mutanen jihar Kebbi kuma kan ƙiyamun laili, Allah ya taimake ku, kun yi zaɓe na gari tsakanina da Allah. Wallahi mai girma gwamna ya hina son taimaka ma talaka. Ni da ganin in ni kuka sai na kuka, yana da kuɗi aljihuna in ban ba ga su ba. To mai girma gwamna ya hina yin wannan, kuma insha Allah ku tsare da idon ku gani. Wallahi shina jin tausan talaka, kuma shi yasa Allah ba da dama talakawa su ko sun ka zaɓi wanda ya yi musu unhwani ba tare sun sani ba. Allah shi ka yi abu na yankan sanda, to yankan yuƙa na wanga Allah wa mutanen Kebbi, insha Allah, insha Allah taimakon da ƙarar gwamna zai yi, insha Allah zai kai ga duk wanda a talakan jihar Kebbi, kuma ya fara kenan.
A cikin jawabin shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama, Alhaji Sa'idu Giwa Tazo, ya ce gwamnatin jihar Kebbi ta yi musu riga da kuma wando, inda ya bada tabbacin bada goyon bayan su a bisa jagorancin gwamnan jihar Comrade Dr. Nasir Idris. Da yake jawabin godiya, mai garin Kurya Alhaji Aliyu Musa ya ce wannan abin a yaba ne, musamman irin yadda gwamnan ya aiko musu da tawaga ta musamman, ya kuma ba da tabbacin hannanta kuɗaɗen da aka bayar ga iyalan mamatan.
Kun ka taho, kun ka kula da mu, kun ka mana gaisuwa, mun gode. Ubangiji Allah shi ba da lada, Allah shi ba da lada, Allah shi gafarta musu, mu kuma Allah ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu dan albarka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya tara mu da sallam, Allah ya yahi mu da kurakuran mu.
Daga cikin 'yan tawagar mai baiwa gwamnan shawara akwai Alhaji Garba Manuga Birnin Tudu, Honorable Lami Aliyu Riba, Honorable Aminu Musa Gumbi, Honorable Barmu Muhammad Kangiwa, Alhaji Bello Abdullahi Mungadi, sauran 'yan tawaga da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yaya Abubakar, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.